A cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa wani matashi na neman samari da zawarawa da idan sun tashi aure suna auren 'yan danginsu, ko ina dalili?
Ba za a bar su a wulaƙance a doron duniya su kasance tamkar 'ya'yan bola ba.
Yayin da ake kukan targaɗe albarkacin shukar da ake girba, su kuwa 'yan kasuwa sun ce za a ƙara farashin man fetur daidai lokacin da a cikin makon da za mu shiga za a ƙara kuɗin iskar gas, a daidai lokacin da ita kuma farashin dala a kasuwa yake ci gaba da rusowa a ƙasa.
Haba, abubuwan sun ɓaci wallahi, da me za a je?
Ita Najeriya kullum ba abin da ya fi motsi.
Wata gobara ta laƙume wani gari ɗungurungun, wai haihuwa da hanji in ji Hausawa, har ma kuma zancen da muke yi da ku ta kashe mutane fiye da 60. Fadar sarkin dutse ta cika makil da idan kun biyo mu kwaji abin da ya faru. Akwai fanninmu na aiki da sani tare da Malam Babba, za mu kawo muku kunshin sakonnin rayan da kuka aiko mana ta manhajar WhatsApp. Yau ma GI zai ɗora kan labarin 'yan matan nan Shukura da Alawiya a fanninmu na halin mutum sabulin wankansa. Sai a biyo mu sannu a hankali don jin gundarin abin da shirin ya kunsa. Mai sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da juna ta cikin wannan shiri na yau da gobe tare da ni Basiru Rabe Kudai. Kamar yadda aka saba a kullum shirin kan yi iya ƙoƙari wajen zakulo muku nau'ikan labarai kala-kala da suka dace da wannan zamani, har da faɗaɗa bincike kan wani al'amari da ya shafi al'umma, baya ga kawo muhawara domin wasan kwalwa da kuma samun nishaɗi. Kafin dai mu ƙara nutsawa, za mu sake tuna al'umma, musamman ma mabiya masabar wannan shiri, cewa duk mutumin da ya yi imani da Allah ya yadda kuma akwai ranar tashin alkiyama, to ya karrama makwabcinsa, domin kuwa dangantakar da makwabci ke da shi a wurin makwabcinsa, idan kai mai ji na ka sani, to da tuni ko kuɗin maka ne a aljihunka sai ka fara biya wa makwabcinka ya ji haji kafin ka biya hakanka, saboda girmama haƙƙin maƙwabtaka. Tunda wata fatawa ma ta ce duk wanda yake cutar makwabcinsa ya binciki imaninsa zuwa inda ya yi balaguro, a saboda shi haƙƙin maƙwabtaka a gidaje ne, kasuwanni ne, ko kuwa guraben ayyukan al'umma ne, da ma sauran wuraren cuɗanyar mutane, abu ne da idan mutum ya gaza kare haƙƙin makwabtansa, to mai yiwuwa ya tsinci talatarsa a Laraba a sabgogin rayuwarsa rankatakaf. Allah ya sa maƙwabtaka ko gari da gari ne muna cika umarnin Allah da manzansa, amin summa amin. Kuma yau bari shirin na yau da gobe ya tuma rawani tare da kinkimo alkyabba domin kai ziyara fadar mai martaba sarkin dutse da ke Garu, inda a yau zancen da muke yi da ku fadar ta mai martaba sarkin dutse Alhaji Hamim Nuhu Sunusi ta yi wa tandar wasu mukamai na ɗan amar ɗin dutse da sarautar barde ƙerariya, sai sarautar ɗan ruwatan ɗin dutse da kuma naɗin sarautar hakimai guda biyu da ya gudana a wannan farar rana ta Juma'a kenan. Nan da kuke jin mu su ne tayar gaban da muka fara cin karo da su a harabar shiga fadar ta mai martaba sarki domin shaidawa idanuwanmu yadda bikin naɗin sarautar da za a yi zai gudana, inda muka ishe cincirin dan al'umma makare cikin wannan fada ta mai martaba sarkin dutse. Da yake taɗin da ake na damƙa amanar mutane ne a hannun masu riƙe da sarautar gargajiya, fadar ta mai martaba sarkin dutse ta gabatar da Alhaji Bashir Aminu Suleiman a matsayin ɗan amar ɗin dutse, wadda shine mai riƙe da sarautar Yariman Dutse. Shi ma magajin gari Alhaji Ibrahim Suleiman, masarautar ta ba shi hakimin kaɗawawa ta gundumar ƙaramar hukumar Jahun, yayin da fadar sarkin ta ce Alhaji Yaya Aminu Dutse ya ɗora rawanin sarautar Barda Ƙerariya. Shi kuwa Alhaji Suleiman Abdullahi shi ma ya rabauta da mukamin sabon ɗan ruwatan ɗin dutse. Haka zalika sarkin Arewa Alhaji Muhammad Sani Yusuf ya zama sabon hakimin Zareku ta gundumar ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Waɗannan su ne jerin sunayen da mai martaba ya naɗa a matsayin sabbin masu riƙe da wannan sarauta. Sai dai mai sauraro, kamar yadda kuka sani, a kowanne wakilcin jama'a akwai tsari na alƙawaranta a duniya cewa za ka riƙe amanar da aka baka, ba za ka bari ta ringa gararan ba kama ɗan kunnen da ke makale kunnen mata ba. Har ma kuma bayan gabatar da su a gaban mai martaba sarkin dutse, da yake kowa da al'adar garinsu, wai an goya rufe kai da turmi in ji Hausawa, tuni suka saba layin rantsuwa. Har ma kuma cikin saƙon rantsan da su ɗin an musu bishara da cewa za su riƙe al'ummar su tamkar alaƙar ɗa da uwa, tare da ƙara kankaro darajar masarauta a idon duniya ta hanyar baje komai a faifai.
Mai martaba sarkin Dutse ya tabbatar da naɗina a matsayin sarautar
A matsayin sarautar
magajin garin Dutse.
Magajin garin Dutse.
Na ɗauki alkawari Tsakanina da Allah zan yi matuƙar biyayya ga mai martaba Sarkin Dutse
Na ɗauki alkawari Tsakanina da Allah. Zan yi matuƙar biyayya ga mai martaba Sarkin Dutse Da gwamnatin jihar Jigawa.
da gwamnatin jihar Jigawa. Zan yi aiki da dukkan hukunci da ya fito daga majalisar sarki da gwamnatin jihar Jigawa.
Zan yi aiki da dukkan hukunci da ya fito daga majalisar sarki Gwamnatin jihar Jigawa.
Na amince da na yi aiki da ƙaramar hukuma domin ci gaban al'ummata
Na amince da na yi aiki da ƙaramar hukuma domin ci gaban al'ummata Da kiwon lafiyarsu.
da kiwon lafiyarsu. Ba zan cutar da mutanen da aka danƙa min amanarsu ba.
Ba zan cutar Da mutanen da aka danƙa min amanarsu ba.
Da ni da kai mai sauraro mu saurari mai martaba sarki da ya yi jawabi tare da damƙa musu shaidar mallaka musu wannan sarauta. Gyara kintsi, zaunawar ka lafiya, tashin ka lafiya, takawar ka lafiya, saukar ka ma lafiya, ko sun kiya bare sun so. Allah ya taimaki mai martaba sarki Alhaji Hamim Nuhu Sunusi.
Yau muke tabbatar ma da sarautar magajin garin Dutse. Mun baka wannan sarauta muna cikin alhinin rashin ɗan uwanmu marigayi ɗan Amar. Allah ya ji ƙanshi. Allah ka gaji gwani, ka gaji adali. Saboda haka mun hore ka da ka zama adali da jama'ar gari. Muna fatan alheri kuma Allah ya kama. Alhaji Muhammad Sani Yusuf, yau muke tabbatar ma da sarautar sarkin Arewa kuma hakimin Zareku. Mun danka ma amanar dagatai, masu unguwanni da jama'ar gundumar Zareku. A je a zauna lafiya kuma da jami'an ƙaramar hukuma, a guji ci da shito, a riƙe kowa cikin adalci da amana. Kar a nuna fifiko ko son zuciya.
Sarkin Dutse Alhaji Hamim Nuhu Sunusi kenan da ke jan hankulan su su gane cewa dan ai daka ake siyan turmi, kuma ya gaya musu cewa komai tsananin halin da ake ciki yin ya fi bari in ji tsohuwa da ta yi wanka da kunu. Lamarin ma kenan da ya ce suna kwana suna tashi da sanin cewa kada su zama fice a gidansu, amma kuma inuwarsu ta koma gidan wani. Kafin jin ta bakin sabbin waɗanda aka naɗa ɗin, bari mu saurari wannan, tunda an ce idan akwai rabon kura a cikin turmi, duk kuwa da cewa itace ne, sai a kai shi kasuwa a sayar a siyo akuya. Bayan fitowar mu daga gaban mai martaba sarkin Dutse, sabbin hakimai da sarakan sun gaya mana cewa wannan nauyi za su yi masa ɗiban karan mahaukaciya ta hanyar tsamowa al'ummar su kitse a wuta, domin dai ganin masarautar ta ci gaba da jibantar al'amuran mutanenta ta hanyar ci gaba da kai bukatunsu inuwa.
Sunana Ibrahim Suleiman. A yau Allah ya tabbatar min da sarautar magajin garin Dutse, hakimin Fadawawa. Babu abin da zan ce sai godiya ga Allah da annabi Muhammadu manzon mu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina godiya ga mai martaba sarkin Dutse Alhaji Amin Nuhu Muhammadu Sanusi da mai girma Galadiman Dutse da 'yan majalisar sarki gaba ɗaya da hakimin masarautar Dutse. Na godiya, Allah saka musu da alkhairi. Kamar yadda na faɗa a baya, ni na a matsayina na shugaba da aka kai ni wanda gunduma ta Kaɗawa, to ni zan je kamar yadda nake faɗa, ba zan fasa ba. Ni a matsayin bawa ne a gare ku. Za mu yi dama da al'umma ta na zama na amana. Allah ya mu riko gaba ɗayan mu.
Sunana Yahaya Aminu Dutse, mai martaba sarkin Dutse ya naɗa ni a matsayin Barde Radiya na Dutse. Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana, kuma muna godiya ga magabata tare da addu'a da Allah ji kansu gafarta musu. Allah Ubangiji zaunar da ƙasar mu lafiya, zaunar da garin mu lafiya, zaunar da nahiyar mu lafiya.
Sunana Bashir Aminu Sulaimanu, ina matsayin Yariman Dutse shekara 32 da suka shige. A yau kuma an naɗa ɗan Amar ɗan Dutse. Farin ciki na da godiya ta ga Allah subhanahu wataala da dukkanin 'yan uwa da abokan arziki da suka zo don su taya mu farin cikin wannan rana.
Me za ka iya cewa al'umma dangane da wannan sarauta?
Ina fatan wannan sarautar ta zamto alheri ga al'ummar masarautar Dutse baki ɗaya da.
Kuma Jigawa da Najeriya.
Sunana Muhammad Sani Yusuf, sarkin Arewan Dutse, hakimin Zareko. Wannan rana ita ce rana mai farin ciki a gare ni, kuma ba abin da zan ce sai dai godiya ga Allah da ya halicce mu da kuma wannan masarauta. Ubangiji Allah ya ƙara mata martaba. Na gode ƙwarai da gaske, kuma Allah ya bani ikon riƙe wannan nauyi da Allah ya bani. Allah ya bani sarkin Arewan Dutse, hakimin Zareko.
Wace sarautar aka naɗa?
Simawan Dutse Alhaji Mustapha Aminu ya yi jawabin godiya a madadin dukkan waɗanda suka sha naɗi ga fadar ta Dutse ƙarƙashin limancin mai martaba sarki Alhaji Hamim Sunusi.
Sai dai mu ce Allah ya saka mai martaba da alheri. Muna tabbatar da mai martaba, insha Allah za a same mu gaba ɗayan mu. Allah ya saka sarki da alheri. Allah ya saka sarki da alheri. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara danƙon zumuncin mu.
Wamban Dutse kenan Alhaji Mustapha Aminu. Su kuwa iyalan magajin gari sabon hakimin Kaɗawawa su ma sun ce za su yi magana tunda abin nema ya samu, wai matar malami da cikin allo.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya nuna mana wannan rana ta bikin magajin garin Dutse, hakimin Kaɗawawa. Abin da yawa zumunci, Allah ya saka masa da alkhairi, shi kuma magajin gari Ubangiji Allah ka taya shi riko, Allah ya sa an yi cikin yawan rai.
Muna taya shi murna, Allah ya sanya masa alheri, ya riko da hannayensa dukkan wata fitina. Kuma muna miƙa godiya ga mai martaba sarki Alhaji Muhammad Muhammad Sunusi, Allah ya saka masa da alheri.
A ƙarshe hakimai daban-daban da suka halarci taron, sai wakilin mai martaba sarkin Kano ɗan masanin Kano, sannan akwai wakilin Sarkin Rano da kuma wakilin Sarkin Gombe. Shi ma Galadiman Dutse Alhaji Basiru Sunusi da 'yan majalisar sarki duka sun halasta, baya ga jami'an gwamnati da ɗaiɗaikun al'umma har da 'yan jaridu. Haza wasalam fadar mai martaba sarki, Allah ta ya riƙo. To yanzu sai wani bawan Allah da ya zo yana mamakin yadda mutane suka sanya furar sayarwa a akushi ta hanyar cewa suna ɗanɗana kuɗar su albarkacin gashin da ake karɓa sakamakon shukar da suka yi, lamarin da yake ganin cewa idan da kara bai kamata kafinta ya dinga sanya guduma yana dukan kusa ba, saboda ita ce kanwa uwar gami a cikin abincinsa, shine yake tu a ce mutane suna tambayar ƙaunansu.
Assalamu alaikum Malam Muhammad Basiru Kude. Kamata mu mutane mu kama addu'a. Neman kuɗi da ina ne kowa kuɗi yake so, yanzu duniya aka sa gaba. Kuma sai bala'i ya zo sai a ce wai ko shugaba ne ko gwamna waye. Ya kamata jama'a mu tsaya mu yi nutsuwa, mu dawo ga Allah, mu roki Allah ya kawo mana mafita. Allah ya kauda mana masifu, ba wai mu ce gwamnati ta kawo mana masifa ba. Idan muna faɗin haka gaba ɗaya za mu zo da mu da yaranmu mu dawo marasa tauhidi, mu dawo marasa imani, ma ba mu dogara da Allah ba, kawai da manya muka dogara wa'anda su. Saboda haka ina kira da ya jama'a, dan Allah dan Annabi, kowa ya rinka nuna wa ɗansa sanin Allah, ya san addini, ba wai a ce shugaba zai gyara komi da komi ba. Dan Allah wannan shine kira na.
Kamar me ka gani ka zo kake faɗar wannan maganganun haka?
Yawwa, a kama abin da ke bani mamaki, kaga akwai tsadar rayuwa wanda zaka ga musamman yau ka fi ɓangaren man nan ko abinci, sai ka ji ana wai shugaban kasa ne kawo wannan ko kuma wanne gwamna ne kawo wannan. Wannan ba yadda da Allah take kawo haka ba. A matsayin mu na musulmi yan arewa, muna da buƙatar mu rinka tura ƴaƴanmu makarantu na addini da na zamani saboda su yi ilimi su daina irin wannan.
Sai dai hakan na zuwa ne a gabar da shi kuma wani matashi ya ce ya ji wani shirinmu da ya gabata da muka yi magana kan auren bare da kuma na dangi, wadda mabambantan samari suke tambaɗin ra'ayinsu kan wadda hankalinsu ya fi kwanciya da shi, wadda ya ce shi ma a wannan gaba yana da nasa abin faɗa ga waɗanda suke ƙin auren zumunta, musamman ma kan halin da aka tsinci kai a yau.
Hisham Ismail, gaskiya alhalin yanzu a kadamin da ake ciki a wannan lokacin yana da kyau ma in za ka aure ka auri 'yar danginka. Dalilin da yasa auren danginka yana da matakar tasiri mai tarin yawa. Tasirin da yake da shi, idan ya zama na aka ce yau ka mutu ba 'yar danginka ka aura ba, ko da 'yan uwanka suna da hali sai kaga sun yi watsi da yaran, kasancewar ba 'yar wannan dangin ba ce. Amma idan 'yar danginka ce, zai zamana idan ba a yi dan kai ba, an kula da yaran dan kai ba, za a kula dan ganin idanta, a ba su wannan kulawar da suke da buƙata bayan kai baka da rai kenan. Ba za a ba su a wulakance a doron duniya su kasance tamkar 'ya'yan bola ba, za su zama masu nagarta da fawa kamar yadda kowanne ɗa mai uba yake da fawa a doron duniya yake ji da cewa yana da iyaye, su ma za su kasance masu wannan ƙwarin gwiwar. Alhalin da ake ciki a yanzu yana da kyau a ce samari su yi hoɓɓasa wajen auren 'ya'yan danginsu.
To Allah ya rufe asiri. Cikin makon gobe za mu ci gaba da wannan batu, yanzu mu koma kan batun faduwar darajar naira a kasuwa, lamarin da ke ƙara barna dawaki ta hanyar asa tsadar rayuwa. A yau mai sauraro, kasuwar bayan fage dala ta kai kusan 1,000, lamarin da ke tursasa tashin farashin kayayyaki, wadda rahotanni ma da nake cewa mako mai zuwa za a ƙara farashin iskar gas baya ga ƙarin kuɗin litar man fetur da ake tunanin za ta koma 750. Sannu sannu dai mai sauraro, rayuwar fa akwai abin tsoro duba da rashin food security da ke damun mafi yawancin al'ummar mu, musamman ma 'yan arewa. Mai sauraro, idan ka koma karkara, babu gidan da za a yi kwana 3 a jere ana ɗora abinci sau 3 a jere albarkacin tsadar rayuwa. Wakiliyar mu Saratu Muhammad Kiyawa tana da ƙarin bayani cikin rahotonta.
A yanzu haka dai ana canzar da takardar dala a kan naira 925 a kasuwannin bayan fage. Mukaddashin gwamnan babban bankin ƙasa Folashodun Shonubi ne bayyana haka a cibiyar nazari kan al'amuran tsaro ta ƙasa da ke Abuja. A yayin da ya gabatar da wata muƙala a jiya, ya ce mafi akasarin kuɗaɗen da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare ke turowa zuwa ƙasar nan suna zuwa ne a takardun dala ba tare da masaniyar hukuma ba, wanda hakan ke ƙara baiwa 'yan kasuwar bayan fage damar cin kasuwar su yadda suke so. A wani labarin, masu sana'ar sayar da iskar gas sun bayyana cewa farashin iskar gas ɗin zai tashi a mako mai zuwa. Shugaban ƙungiyar masu sayar da iskar gas ta Najeriya, Olatunbosun Oladapo, ya ce farashin zai iya tashi daga mako mai zuwa. Daga cikin dalilan da ya sa farashin zai tashi sun hada da yanayin farashinsa a kasuwannin duniya da hauhawar haraji da tsadar kuɗin jiragen da ke dakonsa zuwa ƙasar nan.
Ita ma wakiliyarmu Asma'u Ado Habib na gaya mana cewa wata gobara ta laƙume wani gari ɗin gurungun da ke wata jiha a can Amurka.
Gwamnan Hawaii ya ce akwai yiwuwar wutar dajin da ke ci a tsibirin Maui ta haifar da mummunan bala'i a tarihin jihar da ke Amurka. Josh Green ya bayyana irin mummunar asarar da wutar ta haddasa a matsayin abin tashin hankali. Gwamnan ya yi gargaɗi cewa adadin waɗanda suka mutu zai iya ƙaruwa. Ya ce ɗaruruwan gidaje duk wutar ta cinye, inda ya yi kira ga 'yan jihar da su riƙa taimakawa waɗanda wutar ta cinye wa mahallai da wajen zama. Shi ma wani jami'in ɗan sanda a jihar ya bayyana cewa ba a san mutane nawa ne suka mutu ba.
To Allah ya rufe asiri, yanzu sai malam babba a fannin mu na aiki da sani.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mace mai addini ita ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi nuni da dukkanin musulmi in ya tashi aure ya aura, kuma ba a samun mace mai addini sai da ilimin addinin musulunci da kuma aiki da shi. In an ce mace mai addini, ita ce ta ƙunshi abin da ya shafi sanin wato dokokin shari'a, kuma take sarrafuwa, take jin linzamin akalar addinin musulunci, wanda ta ƙarƙashin haka ne wato ilimin addinin musulunci da aiki da shi za a sami kyawawan ɗabi'u, domin shi addinin musulunci shi ne ya zo da kyawawan ɗabi'u. To ba a samun kyawawan ɗabi'u a wajen addinin musulunci, ana samun kyawawan ɗabi'u ne a cikin abin da ya shafi tarbiyya islamiyya. Wato kamar ana cewa kenan ba wata mace da za a aura, duk yayin da mutum ya tashi aure dole ne ya tafi zuwa ga mai addini, saboda abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: alaika bi zatid dini, ka je zuwa ga mai addini, taribat ya daka, hannayenka za su yi riba, za ka samu albarka, za ka samu alkhairi, za ka samu albarkatai, za ka samu ‘ya'ya nagari. Ƙarƙashin mace mai addini za ka samu kyawawan ɗabi'u, don manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Duk wanda kuka amince da abin da ya shafi addininsa da kuma kyawawan ɗabi'unsa, to ku aura masa. To ba a samun kyawawan ɗabi'u ko sai a cikin abin da ya shafi addinin musulunci. Idan mutum yana da ilimin addinin musulunci yana amfani da shi, to a ciki wato shi addinin yake ladabtar da shi ya zama to mai kyawawan ɗabi'u. Allah maɗaukan sarki ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A gaida Malam Babba, bari mu je ga rayan da kuke aiko mana akan lambar mai 08144903333 ta manhajar WhatsApp kenan.
Mai magana Abbali Mai Niƙa a nan garin Bigida. A gaskiya shirin Yau da Gobe shiri ne wanda muke sauraron shi yau da kullum, musamman ma a farkon shirin faɗakar da mu da ake yi, wanda yake gyara zuciyoyin mutane wanda suke barin abu mara kyau su kama mai kyau.
Assalamu alaikum Basiru Rabi Kude, a gaskiya shirye-shiryen da kuke yi muna jin daɗin su. A su kuma wancan masu bara gaskiya suna bara ne da muka zuciya, domin dai fatan Ubangiji Allah bai wanda suke yi domin ba wanda kuma suka yi zuciya su kuma Ubangiji Allah shirye su. Mai magana Mutokil Adamu Kiyawa.
Mai magana Anas Tsuntsu mai tashi Birnin Kudu. A Freedom yau da gobe muna jin daɗin kasancewar ku a koda yaushe. Ya kamata mutane su dinga sa nazari ko kuma a dinga zuwa ma dukkan matasa a dinga zuwa ana duba kwakwalensu. Haba, abubuwan sun ɓaci wallahi. Da me za a ji? Ai bai kamata ba wallahi. Ya kamata mutane su dinga nazari wajen ɗaukar doka ko hukunci a hannunsu.
Assalamu alaikum Freedom Radio na nishaɗantar da mu sako daga Abdul kan Malam ya magana kan matashin nan da ya hankaɗe wato kwangiran suya da butukin koko.
To madalla, mu karkare shirin namu a fannin mu na halin mutum sabulun wankansa tare da Jiya Suleiman, inda a yau din ma Jiya zai ƙara ɗorawa kan labarin 'yan matan nan Shukura da Alawiya. To gaida Jiya. Mai sauraro, duka duka shirin Yau da Gobe na ƙarshen mako a nan ya cika masakinsa. A madadin ɗaukacin abokan aiki da ke nan Freedom Radio Dutse, Basiru Rabi'u Kuɗe da na shirya kuma na gabatar. Muke addu'ar Allah ya raba mu da mugun ji da kuma mugun gani. Kana yi mana katan ƙarfe tsakanin mu da sanar da mugunta, amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.